ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 6 ga watan Sha'bana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqih, littafin da yake markaɗe mana fiqhu wanda ya cancanta a kiyaye shi, a haddace shi. Muna kuma cikin Kitabul Buyu'i, shine littafi na tara. Yau za mu tashi abdabid tsani, babi na biyu, ko ka ce ƙa'ida ta biyu, albiyu'ul manhiyu anha. Malam ya ce cinikin da aka hana, cinikin da aka haramta shi, 30 bay'an, ciniki 30 ne. Ban ga littafin da ya tattare mana ciniki 30 ba sama da littafin nan. Ya yi ƙoƙari gaskiya. Mafi yawa sai ga an kawo 10, 15, ko mai Addurar Labahiya wajen 15 ya kawo. Amma bawan Allah ne ya ƙoƙari da yake har yana nan da rai. Ka san wanda ya zo daga baya, idan ya bi littafan magabata zai iya tattare mana su, kuma ya tsakure sai ya tattare mana abin da suka yi. A can an kawo, a can an kawo. Daman ya faɗa ya ce waye jama'u shawari da hu. Idan kuka koma muƙaddimarsa ya ce duk inda wani ilimi ya gudu, ba shine shawaridu ba, raƙumin da ya haukace ya gudu, na fata an shine sharidu, jami'insa shawarid. Duk inda ya gudu, duk inda ilimi ya gudu, ya ce zai ƙoƙarin ya je ya kwakulo shi ya haɗa mana shi yana. An gane, yasa littafin yana da kyan gaske. Yasa insha Allah yana da cikin littafin da za mu sa wa yara ƙanana, in Allah ya kaddara mana makarantar nan, sai sun haddace shi. Dan duk yaron da ya haddace littafin nan, in ya girma za a nuna shi da dan yatsa bi fadlillahi. Ina sa ran haka, duk mutumin da ya haddace littafin nan, domin dai ka san shi to abin zai zo ma da sauƙi, tunda ba zabit zabit yake ba, qawaid ne, nan da nan zai hararo kwakwalwarka, sai ka ji bayanin yana zuwa. Tunda kawai gashi yanzu kamar an ce ma albai'u fil masjidi, iya nan kawai za a tsaya. Na fatan ka gane, kaga ba faɗaɗa ma ba, kai kuma ya ka tafi faɗaɗawa, tunda yadda ya kamata a koyar da shi, idan yaro ya koye shi a aji na ɗaya, to an zo aji na biyu sai a yi sharhin sa mutawassili, shine Adillatu Bidayatul Mutafaqih. Idan ya gama wannan sai a tafi na uku, shine sai a tafi irin su ainihin wato Nuzhatul Mutanazzihi. Idan ya tafi aji na huɗu, to sai kuma koya man littafin nan. Malam, wannan tsarin idan aka yi mutum ya fahimci fiqh da haka, malam, da wahala ai magana fiqh bai sani ba. Dan Allah ana ganewa, da ku ƙoƙari ku sanarwa, ku koya wa ƴaƴan ku littafin nan suna ƙanana, don suka taso za su zama malamai, ni na tabbatar. An kiyaye da kyau ko? To shine sa a ce salasuna bayan, amma duk littafin da zaka duba, littafin da suka kawo Kitabul Biyu, in Allah ya da zaka ba za ka ga sun kawo 30 ba. To shi kuma daman ya ce ya jama'u laka shawarida, ya bi duk littattafan ya haɗo su waje guda, yasa ya ce ma bai'i ciniki 30 ne. Ga su na farko, albai'u fil masjidi, siye da siyarwa a masallaci haramun ne. Albai'u fil masjidi, an gane, siye da siyarwa a masallaci haramun ne. Lima rawa Abdullahi bin Amrin, saboda abin da Abdullahi dan Amr ya rawaito, anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, naha, yayi hani, ani shira'i wal bai'i, ya hana siye da siyarwa. Ka gani, ani shira'i, na fata an gane, siye, wal bai'i, siyarwa, fil masjidi, a masallaci. Ga hujjar ai. To duk wannan ba za a koya yaro ba yana mubtada'i, sai kurin dai a koya ma albai'u fil masjidi ya haddace haka kawai. Dan Allah kuna ganewa, in ya je aji na biyu ne, to sai a fara koya ma dalilai, ko aji na uku, dan wannan littafin za a iya kasa shi gida uku, an gane ko, junior 1, junior 2, junior 3. In ya tafi senior, to sai kuma a koya ma adilla na littafin. Dan Allah kuna ganewa, tsarin da ya kamata yi kenan. Dan ba zai yi shekara ɗaya a sauke littafin nan ba a haddace shi, amma a shekara 3 za a yi haddace littafin nan. To in ka tafi senior sai a fara koya ma adilla ɗinsa. Kana gama sakandare, duk da za a yi shi, sai ga duk inda aka tsakuro ma fiqhu na addinin Allah, zaka ce wani abu, zaka yi bayani cikakke, kana da masaniya a ciki, zaka zama malamin fiqhu. Allah ya datar da mu. Wa ana Abi Huraira, An karɓo daga Abi Huraira, dalili na biyu, an gane, anna Rasulullah, annabi ƙala ya ce, idza ra'aytum man yabi'u, idan ko ga wanda yake sayar da wani abu, aw ya bata'u, ko yake siyan wani abu, filin masjidin, a masallaci, fa qulu, ku ce da shi, la arbaha Allahu tijarataka. Ka faɗi wannan addu'a ce annabi ne ya lakanta ma, ce kada Allah ya sa kasuwancin ka yi riba. Ka faɗa ƙuru-ƙuru ya ji, shine ba a ɓoye ake ba, saboda ya daina kenan. La arbaha Allahu tijarataka, da Hausa, kada Allah ya baka riba a kasuwancin nan naka, kada Allah ya baka, da Hausa ma ya faɗi dan yaji, dan kai larabcin ba zai iya fahimta ba. Kada Allah ya baka riba a kasuwancin. Zai ce malam ya zaka ce, ka ce annabi ya hana, baka san annabi ya hana ba, haramun ne. Kaga zai tsawatu.
Masu tallan maganin na ran Juma'a.
To amma da yake wannan a haraba ne, to amma dai a haraba ai ba matsala, ba cikin masallaci ake nufi, ƙwaryan masallaci. Domin me? Inda a gano haka annabi ya fito ranar Juma'a haraba ai, ko hadisin nan da makanta cikin Adabul Mufrad, ko annabi sai da na Umar yake cewa, ya Rasulullahi, ka sai alkabban nan mana dan ka rinka sa taron Juma'a ta alharirin nan, ai a haraban masallaci ne. Dan Allah kana ganewa, cikin masallaci ake nufi. Sun faɗi hujja da wancan da ya fito, yana fitowa ne dan zaka ji a ruwaya ma ya ce fiha, a cikin haraban masallaci. Sai na Umar ya ga wata alkyabba, an gane, wani alhariri, sai ya ce, ya Rasulullahi, ka sai alharirin nan mana dan ka rinka sa dan baki dan Juma'a. Sai ya ce a'a, wannan ai haramun ne mata su sa. An gane, yasa a gano ran Juma'a sa tufafi mai kyau yana da kyau. Na biyu, albay'u, siye da siyarwa, ba'da nida'il jumu'ati Thani, bayan kiran sallah na ranar Juma'a, amma na biyun banda na farkon. Ina fata an gane. Ai ma'ana liman tajibu alaihi aljuma'a, amma fa ga wanda Juma'a ta zama wajibi a kansa. Wanda Juma'a ta zama wajibi a kansa ba, can mata, ƙananan yara, bayi, ba wajibi ne a kansu ba. Ai mun karanta ko, sai suke ciniki, siye da siyarwa a gidajensu, an gane, ba matsala, ko a kasuwanninsu ba. Ma ku maza ku zauna kuna siye da siyarwa bayan an yi kiran sallah na biyu, wannan haramun ne. Liƙaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a. Kaga Allah ne ya haramta ku bar ciniki, ku tafi zuwa masallaci, shine ila zikrillah. Fanaha, sai Allah ya hani anil bai'i, akan saye da sayarwa, ba'da nida'i, bayan kiran sallah. Wa khussa nida'u, a nan ai kaji mun keɓanci kiran bisani da na biyu, allazi baina yadayil minbari, shine wanda idan liman ana gama shi liman zai hau minbari, shi yake nufi. Wato banda na farko kenan. Akwai masu kiran sallah yanzu ai na farko wanda an yi liman bai hau kai ba, ba wanda ana yin sa liman zai hau minbari ba ne, wannan ba matsala, ka ci gaba da cinikin ka. Amma kiran sallar da ka san ana gama shi, ana gama shi liman zai hau kan minbari, shi aka haramta. Li'annahu allazi kana ala ahdihi, domin shine wanda ake yi a zamanin annabi. Fata'allaqa al-hukmu bihi, sai hukunci ya alaƙanti da shi. Wa amma an-nida'u al-awwalu, kaga amma kiran sallah na farko, fa hadasa fi zamanin Usmana, shi wannan ya faru ne a zamanin sayyidina Usmanu, shi ya samo shi, sunna ce ta khulafa'ur rashidi ne kenan. Ita ma ya halatta, ita ba bid'a bace. An gane, wa huwa zahirun fi tahrimi, wannan magana zahiri ne kenan a wajen haramtawa din, li'annahu yashghalu anis sala, domin cinikin nan abin da yasa aka ce haramun ne, ciniki yana shagaltar da mutum gabarin zuwa sallar Juma'a. Wa yakunu zari'atan, zai iya zama zari'a, wata hanya ce, ila fawatiha, mutum ya rasa sallar ma, aw fawati ba'daha, ko ya rasa wani ɓangare na sallar. Falam yanaqid, dan haka cinikin nan bai halatta ba. Kiran sallah na biyu a yanzu, dan a yanzu akwai masu al'adar kiran sallah guda biyu. Akwai masallatan da kiran sallah ɗaya suke yi, kai da kaje ka san liman ya hau munbari, mafi yawa kamar irin masallatan mu, ko ba haka ba ne? Akwai masallatai irin na gargajiya, irin na da suna yi, ya halatta shi ma. Sai da na Usman ne kirkiro shi, kuma ka san yadda yake yi, kasuwar ake zuwa, ba masallaci ake ba. Kamar yadda makaranta a cikin wani littafi na Al'ajabatun Nafi'a, an gane, ina jin sunan littafin kenan, na Muhammad Nasiruddin Albani ne, yayi bayani ne akan tsare-tsaren kiran sallar da bayanai akan Juma'a din. Ana kiyaye da kyau ko? Yace aikawa yake kasuwar, dab da kasuwar sai a zabga kiran sallar. Ka san dalili? Dan masu kasuwar kasu ƙara shagala, kasu shagala, sai su san to cewa wannan kiran sallar shi nake ce man na wanka, ko ba haka ba ne? Kaga wani yana nan din an yi na farkon, kafin ya je wanka ya an gama sallah.
To shine ya dan samar da shi dan da an yi sai ga mutane kaga kowa ya ba zama ya baje ya wanka, ya san za a yi kiran sallah na biyu nan da nan kwana kwana da an dan jima kaɗan. Dan Allah ana ganewa? To wannan shine hikimar yin sa. To kaga yanzu idan ba a yi shi ba, in an yi shi za a ga ana yi wasu masallatan, kamar yanzu masallatai irin nagari zaka ji an zabga ƙarfe 1 da yake so sai ƙarfe 2. To kaga to wannan na ƙarfe 1 ka ci gaba da kasuwancinka, amma dai kai shiri kenan. In baka yi wanka ba ka tafi ka je kai wanka, da an yi na biyu kai ma ka san wannan. To shi ake nufi wannan. Fa in ba fa idan mutum ya ainihin wato siye da sayarwar yayin da aka yi kiran sallan nan na biyu, lam ya siya, ciniki bai ba, bai halatta ba, ya wargatse. Li'annaha munsabbun, domin shi wannan hanin an yi shi ne ala zatil fi'ili, akan hanin, akan aikin aka haramta. Wato dan bayani ne da ban yi ba akan na farko. Na farko, ciniki a masallaci in an yi yayi, sai dai ka aikata haramun, ba a warware shi. Dan Allah kuna ganewa? Eh, domin shi dalili a waje ne dai da ake ibada, ba a gina shi don kasuwanci ba. Amma shi wannan an yi shi ne saboda me? Dan aikin. Me ma'anar dan aikin? Ai yana hana sallah ne shi. Shi cinikin nan yana hana sallah. Amma yanzu shi ciniki a masallaci yana hana sallah? To shine dan bambancin, ku rinka ganewa. In aka rinka ciniki a wajen ne, ba a gina wajen dan ciniki ba. Ina fata an gane. Sabanin ainihin ciniki yayin da aka yi kiran sallah na biyu, shi kuma zai hana sallah ne. To sai yasa shi wannan haramun ne, idan an kulla shi ma ya lalace, bai halatta ba. An kiyaye da kyau ko? Na koma sama. Na biyu, na uku, albaiwa ala bai'il muslimi, ciniki da aka haramta yin sa, sai ku kiyaye ya ku bayin Allah. Kar ka ce ai ni ba dan kasuwa ba ne. A'a, zai iya yawa kuma kai kasuwancin. Wai yanzu ba zai kasuwanci ba a rayuwa? Ai dole ma ya kai kasuwanci ko kuwa? Albai'u ala bai'il muslimi, ciniki akan cinikin musulmi haramun ne. Albai'u ala bai'il muslimi, ciniki akan cinikin musulmi, malam ya ce haramun ne. Huwa ina ma'anarsa? An yaqula liman ishtara shay'an fi muddatil khiyari, shine mutum ya faɗa ga wani mutum da ya sayi wani abu, amma fa a daidai lokacin da suke hiyari ne. Ka san hiyari, za mu zo mu yi shi. Akwai khiyarul majalisi. A yana cewa ka sayar min, yana cewa na a ƙara dai, ana ce ma khiyarul majalisi. An gane da kyau ko? Eh, akwai khiyarul makani, akwai hiyarul majalisi, akwai hiyarin ya kai kala 7 ko kala 10 ma. Idan a daidai lokacin da suke cinikin, malam ka sayar min, yana ce a ƙara dai, to ina wannan daidai lokacin haramun ne. Ina fata an gane. Idan ya bar wajen ne, an gane, shi ake cewa hiyarul idan ya bar wajen ya tafi, ka yi zaka ce to malam tunda dan uwana ni bai sa ba na ƙara maka ai baya wajen, wannan daban. A nan shi sa aka ce ma fi muddatil khiyari, a lokacin da suke tattaunawa, an gane, ba su rabu ba, suke tattaunawa, na siya daidai ƙara dai, ana bi'uka mislahu biduna hadha samani, kawai sai wani ya shigo, kai wani ya zo ya ce malam ni zan sayar ma da ƙasa da abin da yake tunanin zai sayar ma, haramun ne. Ma'ana wani yana kusa, ko ba haka ba ne ko? Kawai kana ƙoƙarin cewa wane ka sayar min kaza, sai kawai ya keto, sai ya zo ni na sayar ma 1000, alhali shi yana tunanin ya sayar ma 1500, ni zan sayar ma ƙasa da haka, haramun ne. Haka zaka yi janye shi, to haramun ne. Ko an gane da kyau ko? A nan wajen ciniki ya lalace in an yi hakan din. Wa yashtari sal'ata fa ya harumu bil ijma'i, a haduwar malamai gaba ɗaya sun ce wannan cinikin haramun ne. Idan ka ce na siyar ma ni da ƙasa da haka, idan ya siyar ma ɗin haramun ne, kun aikata haramun, kuma ciniki bai ba, da hukuma za ta sani sai ta lalata wannan cinikin, haramun ne. Saboda abin da Abu Huraira ya rawaito, qala Abu Huraira ya ce na ha Rasulullah, annabi ya yi hani an yabi ar-rajulu, mutum ya ce zai sayar da kayansa, ala bai'i ahihi, akan siyan dan uwansa, wali anna fi ifsadan aw injasha, ya ce a ciki akwai bata alakar zamantakewar rayuwa da kai da dan uwanka, kuma a ciki akwai cinna gaba, injashan cinna gaba, daga nan sai ga yana gaba da kai. Na fata an gane, kiyayya ta shigo, to kuma ba buƙatar ƙiyayya ta ringa shigowa tsakanin musulmai da musulmi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce a jama'al ulama, malamai sun haɗu ala mani ilbayya ala bayya akhihi, akan an hana mutum yana ciniki ya je ya ciniki akan cinikin dan uwansa, haramun ne. Na koma saman na huɗu, malam ya ce bai'ul garari, daga cinikin da aka haramta, cinikin garari. Ashe algararu ma malam larabci ne, ba mu ne da Hausa, dan mu har yanzu ma ce muke garari.
Ka gane? To haka kuma larabcin yake algharar. Malam, menene gararu? Bai'ul gharari ya ce huwa bai'u ma'al jahli bis samani, shine wani cinikayya da ake yi tare da an jahilci kuɗin.
Wannan an ce tsakanin musulmi da musulmi, inda arne ne fa za ka iya yiwa?
Wallahi ban ji ba.
An ce tsakanin musulmi da musulmi.
Eh, to haka ne, za a iya shiga an arne ne dan ka lalata cinikin ko ya halatta mala. Ai albayu ala wannan dan ka kunna gaba tsakanin ku ai ba matsala ba ne. Eh, tunda an ce albayu ala bai'il muslim an yi kaidi, wannan haka ne abin da ka faɗa. Me ma'anar cinikin garari? Huwa bai'un ma'al jahili, kun ji ba? Shine ciniki tare da jahiltar kuɗin, awul musammani, ko kuma abin siye din, an gane, aw salamatihi, ko kuma a'a, ayi cinikin da shi wannan cinikin ba zai samu kuɓuta ba, lalle akwai wani aibi a ciki, aw ajalihi, ko kuma a'a, a sa wani ajali. Dina ƙarƙashin bai ulgarari. Don haka a ƙarƙashin bai ulgarar ma za ka iya fitar da wani ciniki sama da 100 ma malam. A nan ya kawo ma shi na musamman, amma yanzu wasu cinikai yadda zai kawo mana ma a nan gaba suna ƙarƙashin wannan cinikin. Wato bai ulgarari jama'a wani ciniki ne da a ƙarƙashin sa sai ka fahimta, shi ne fara gaya ma duk inda aka ce za a yi cinikin da baka san nawa za a siyar ma ba, kaga ai baka san kuɗin ba, ko baka san abin da za a siyar ma ba, kawai a ce kawo kuɗi ba matsala, baka ga abun ba, baka san me za a siyar ma ba, ina ƙarƙashin bai ulgarari. Ko kuma a'a, abin nan ba yadda za a yi ya kuɓuta daga wani haɗari da ake tunani, ina cikin bai ulgarari. Yasa ya ce au salamatihi, yadda duk wani yadda za a yi a ce abin nan naka zai kuɓuta daga haɗari, wato duk cinikin da ba zai kuɓuta daga haɗari ba, an gane, yana cikin bai ulgarari. Ko kuma ajali, an gane, a sa ajali, a ce kawai malam yaushe zan karɓa, ka ce ai sai ran da Allah yi, kawai sai ran da Allah yi. Ina fatan an gane, garari kenan malam. Eh, to duk zai ci gaba da kawo ma yanzu wasu cinikan da zai kawo ma duk suna ƙarƙashin bai'ul garari. Wannan ka'ida ce ya gaya ma da ya ce bai'ul garar kawai. Shine sai ya ce limara Abu Huraira wa huwa muharramun, bai'ul garar malam haramun ne. Saboda me? Yace saboda abin da Abu Huraira ya rawaito, kala ya ce naha Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani an bai'il garari, bai'ul garari. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce amma nahayu, amma kaga hani an bai'il garar akan bai'i na garari, wa huwa aslun azim. Wannan ku kiyaye ku yan kasuwa, shine asali babba min usuli kitabil buyu'i. Dan an dora shi shi kada ma an kace an hana cinikin garari, shikenan yake ta juruwa. Duk wani cinikin da a cikinsa akwai garari malam an haramta. Yace shine asali babba a cikin littafin biyu'u. Wali hadha, saboda haka ne Imamu Muslim ma a cikin Sahihu Muslim da ya zo shi ya fara gabatarwa. Shi burgun cinikin da ya fara kawo sai ya kawo bai'ul garari. To duk shauran cinikin da za su biyo baya sai ga suna ƙarƙashin bai'ul garari. Sai ya ce domin me? Wa yadkhulu fihi masail kathiratu, masaloli masu yawa suna shiga cikin bai'ul garari. An gane, wanda suna da yawan gaske ba za su irgu ba. Ina misalin su? Ka bai ila abiki, kamar sayar da bawan da ya gudu, ka gani? Wal ma'adumi, kamar sayar da abin da babu. Wal majhuli, kamar sayar da abin da ba a san shi ba. Wa ma la yaqdiru ala taslimihi, kamar sayar da abin da ba za ka iya mika shi ba. Ana son kana siyarwa ta kana miƙa ma, amma sai aka ce to abin nan dai yanzu ni ba zan iya baka shi ba, sai kuma ran da Allah ya bani ikon na kama shi. Kamar yanzu irin ai kaga yana ƙarƙashin kamar me, kamar a sayan ma da raƙumin da ya gudu. Raƙumi ne ba ya gudu, ko da yake wasu malaman sun ɗan yi togaciya, sun ce idan wanda aka sayarwar ya tabbatar da zai iya kamawa, aka ce ya halatta karɓa ne, an gane ko? Ko kuma a siyar da abin da ainihin siyar da kayan da wani ƙato ne, wani ɗan fashi ne ya ƙwace. Suka ce idan wanda zai iya zuwa ya karɓo ɗin ƙato ne zai iya zuwa ya karɓo, suka ce ya halatta. Na fata an gane. Eh, yana da ƙarfin da zai iya zuwa ya kwata a wajen wancan mutumin, wane wane ya ƙwace min kaya, amma kai na kana da girman ƙato da ƙarfin da zaka iya karɓa, zaka iya? Ya ce zan iya, ma matsala. Ya ce suke kuɗin ka ya baka, to an ce ya halatta, in ji wasu malaman in ce ya halatta, ya je danne shi ya karɓe, ba matsala. Wa ma la yatimmu milkul bayi alaihi, ya ce kai da cinikin da duk wanda zai iya sayarwa bai iya mallakar wannan abun ba, ba da cikakkiyar mallakar wannan abun, duk ina rashin cinikin garari. Shine kamar siyar da kifi a ruwa mai yawa.
Gaga shi kenan, banda ruwa ɗan gangani. Yanzu irin ɗan gini da muke yi, za ga yi zuwa za ka tsaya maka kalli kayanka ko ka ce ga kifin da nake so, shi kenan ya ɗan sa hannu ya kamo ma. To banda irin wannan, wannan ya halatta cinikin kifi, amma a ruwa ba ana ci ba, za ka ci a ruwa ba kai tsaye. Ai za ka sani duk kifayen da ake sa yanzu ya ruwa ake sai da su, an gane. Amma ɗan gini ne suke yi ɗan ƙanƙani ko, an gane, ɗan ƙarami, su zuba ruwa a ciki, ga kifayen nan da yawa, a je a kamo ma, ka ce guda 10 nake so kuma a kamo ma, wannan daban. Ƙaton ruwa wanda ba zai yi a shiga ba, a kamo, kogi ake nufi. To irin wannan haramun ne mala. Ko kuma siyan nono a hantsa, ba a ainihin taɗe ba fa, ka ga ruwan kawai garin hantsa ka gani ya ce to bismillah, ya ku ciniki gaba ya gude, sai ka zo ta za a shi huhu ne, ko ba ka ba ne, kana matsa ka ga babu ruwan. Irin wannan cinikin gadari ne, haramun ne. Da shauran ire-iren su wanda nan zai ta kawo masu, shine ciniki gashi nan zai ta kawo masu. Bai'ul hasati, ciniki na biyar wanda haramun ne daga cikin cinikin ainihin wato da aka hana yin sa, bai'ul hasati, kuma yana ƙarƙashin cinikin garari shi ma. Ai duk zai ta kawo masu yanzu wanda za mu ta kawo duk bai'ul garari ne. Sai yasa ya ce ma ai asalun azimun, asali ne babba kawai da in ka dora shi, mafi yawan cinikan da za mu bayar sai ga suna ƙarƙashin bai'ul garari. Sai cinikin ainihin alhasati. Menene cinikin hasati? Cinikin wurga dutse, haka ake cewa cinikin wurga dutse. Lima rawa, saboda abin da Abu Huraira ya rawaito, kala ya ce na ha Rasulullah, annabi ya yi hani an bai ilhasati, cinikin wurga dutse a jahiliya ake yi. Wa huwa shine an ya kula ya ce irma hadhihi hasata, wurga wannan dutsen, haka ake a jahiliya ne, kasan su malam macuta. Dutse kawai za zuwa ajiye duk kuma ga kayan can, sai a ce ɗauki dutse ka wurga, fa'ala ayi saubin waqa'ata fa huwa laka bi kaza, duk inda dutsen nan ya fada to 10,000 ne. Dukkan kayan da dutsen nan ya fada to 10,000 ne. Za a samu garari a ciki. Kuma kayan kasan da aka sa akwai na 10,000 fa kayan, akwai na 1,000, akwai na 500 ma. Ai haka ake, ai haka ake yi, ina fata an gane. Shi kenan. To ai ba haka ba, ba za mu more ka ba, an gane. To yayin da ka wurga dutsen nan sai ya fada kan na ₦10, shi kenan, to 10,000 za ka bayar. Don an ce fa'ala ayi thawbin waqa talasatu, kowane tufafi in dai dutsen nan ya fada, kai fa za ka wurga da kanka, an gane. Fa huwa bi kaza, sai a ce 20,000 ne, shi kenan. To da mun duk wanda aka zuba a ciki akwai na 20,000, na gaya muku, akwai na ₦10 ma yanzu haka. Kaga salo ne na cuta, wannan cinikin haramun ne da musulunci ya zo sai ya hana shi.
Wannan ai caca ce.
Nau'i ne na caca. Sai yasa ya ce wakilahuma, ko kuma ya ce a wata sigar bi ituka min hadhihi ad-dai'a bi qadari ma tablughu hadhihi al-hasatu idza ramaitaha bi kaza. A'a, wannan kuma floti ne, fili ne, fili ne ake sayarwa. Sai a ce ga marmara nan wurga iya karfinka inda ta tsaya, na sayar ma kaza. Na ba ta gane, kaga baka da ƙarfin hannu wani sa'in kana wurga sai ya zama mai fi mai zira'i 5 ba. Ba ka ba ne, an ce miliyan 1, dole gaba da miliyan 1 nan. Malam ya ce kowanne daga cikin wannan nau'in, ko na tufafi ko kuma na gona din da za a zo a ce ka yi wurgi ɗin nan, malam gairu sahihin, bai inganta ba, kuma ana gina ƙarƙashin me ka kiyaye bai ulgarari dina rashin ciniki na garari. Bayi na shida, bai'ul mulamasati, cinikin mulamasa, an gane, cinikin shafawa kenan. Shi kuma kana tabawa ya ce 5,000, wallahi ka biya. Kana tabawa, ba zancen ka daga ka buɗa. Atamfofi ne ga sunan, shaddodi ne ga sunan, an gane, wata a ciki in Allah da yankakkiya ce, an gane, wata gutsatsirariya ce, amma kana tabawa ya ce 10,000 ya ka biya. Ba zancen ka daga ka ce to ai an daga mana in duba an ga kwalitin ta da shauransu, ba yi. Min duna an ya qaliba, shine bai'ul mulamasati. Duk a jahiliya suna yi, saloli na cuta, haramun ne. Saboda me? Saboda abin da aini wa suratuhu, surarsa, an ya qula al-bayi'u lil mushtari, mai sayarwa ne zai faɗa ga mai siye, ayyu saubin talamanso wa huwa laka bi ashara, aw mata lamasta thawba fa huwa laka bi ashara. Kana tabawa ya ce 10,000. Daga tabawa ya ce kai baka san ka'idar mu ba, kuma wallahi ka biya. Haka ka'ida take a kasuwar a zamanin jahiliya, haka suke yi. Sai sa an gida dai ka tsaya haka, amma kana tabawa Sai a ce to wannan da ka taɓa 10,000 ne. Ai ban duba ba, wallahi dole ka biya. Haramun ne, an haramta. Wa huwa muharrama, wannan cinikin haramun ne, bai'ul mulamasa. Saboda abin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, anna Rasulullah, annabi naha anil munabaza, annabi ya hana cinikin munabaza. Shine wanda za mu yi mana shi na bakwai kenan. Wahiya, menene cinikin munabaza shi kuma? Darhu ar-rajul sawbahu bil bay'i ila ar-rajuli qabla an yuqalliba aw yanzura ilayhi, wa naha anil mulamasati, wal mulamasa lamsu as-sawbi la yanzuru ilayhi. Da annabi ne ya siffata mana, da annabi ne ya fassara mana. Me yake nufi mulamasa? Tabawa. Ba zancen ka gani ba, ya ka daddaga ka gani ba, kawai kana da tabawa dubu kaza. Me bai ul munabaza? Shi kuma me sayar wanne zai wurgo ma, yana wurgo ma ya ka siya. Kawai ya daga haka yana wurgo ma ya ce 10,000, shi ne ka bashi. Shine munabaza, duk salo ne na cuta, shine bai'ul munabaza. Na fata an gane. Gashi nan annabi ya fassara mana bai'ul munabaza hiya darhu ar-rajul thawba, mutum ya wurgo tubabinsa, an gane, bil bai'i, dan sayarwa, ila rajuli, zuwa mutum, dole ya ba da kuɗin, qabala an yuqalliba, ba halin ya daga, ya daga, ya jujjuya jujjuya. Na ga ma duk zai zama yankakku ne, an gane, duk zai zama a cikin ma watakila an yi rubuti, duk an harhaɗa, babu kyau. Amma yana wurgo ma, dole ka wurga ma kuɗin kai ma. Shi shine bai'ul munabaza, haramun ne. Bai'i na takwas shine bai'u habalil habala. So nake mi goma ko sai mu tsaya kai ko. Bai'u habalil habala, cinikin dan cikin ciki. Habalil habala shi ma bai'ul garar ne. Habalil habala, taguwa ta yi ciki, to dan cikin nata in ya haihu ba shi fa ka siya ba, sai shi ma dan cikin ya an haifar sai ya yi ciki. Haka zai yi wa haifi namiji, sai a ce to kana nan kana ɗauko, tunda yanzu ba ta haifi namiji ba, ta haifi mace ba. Sai a yi shekaru kuɗin ka suna nan ana ta juya su, an cinye ma mala. Sai randa ita ma wannan din da aka haifa, kuna ganewa, sai ta zo har ta girma, ta samu ciki, ta haihu, to shine dan naka tun ka mutu wata kila. Ba garari ba ne, ina ga cinikin garari shine bai wa habala la habala, an gane, sayar da ɗan cikin ciki. Gashi nan li hadisi Abdullahi bin Umara, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama naha, ya hani an bai habala la habala. Wa kana bai'an, ka san wani irin ciniki ne? Ciniki ne ya tabaya ahu ahlul jahiliya, mutanen jahiliya ne suke mu'amala da shi. Kana ar-rajulu yabta'ul jazura, ga fasarsa ne, mutum ne zai je ya sayar da ainihin raƙuma, amma da sharaɗin ila an tuntujan naƙa, har sai wannan taguwar ta haihu, sun mutuntujin latifi baɗaniha, sannan ɗan cikin nata da ta haifa shi ma ya ƙara haihuwa nan gaba. To shine nakan, shine nace ma haka za a iya haifan namiji ai ko? Sai ce eh, kuma ran da ta ƙara haihuwar mace, ita macen nan da aka haifa sai ran da ita ma ta girma ta haihu, shine bai'u habalil habala, haramun ne a jahiliya ana yi. Yana daga nau'in me kuma ko yana daga cikin nau'in garari, domin a cikin ma'anonin garari an samu ma'anarsa. Bai na tara, baiwa asabil fahali, siyar da barbarar karan raƙumi ko kuma karan koma menene, wato siyar da barbara ba a yi. Rago ba yana yin barbara ba, a sami iri ko sai mai sa raƙumi, an gane, doki, duk wani abu dai a je a sai wannan dirabu nasan haramun ne, sai dai don karamci kawai. Me ma'anar dan karamci? Sai dai da Allah ne taimaka min da raƙuminka zai shigo ainihin raƙuma na ya ɗanyi barbara kawai, fi sabilillahi, kawai dan Allah. Ina fata an gane. Babu laifi dai idan an kawo ba ku yi sharaɗi ba, ya gama barbarar, kai kuma in ka tashi waje da za ka mai da shi, sai ka mai da buhu ɗaya haka na abinci, babu laifi, kai makarama, kaga ba sharaɗi ko kai ba, wannan ya halatta kamar yadda za mu ji, an gane. Amma sai dai kawai wani dan Allah taimaka min da raƙuminka zai shiga, amma da sharaɗi nawa za ka bani? Zai kwana 10, to 10,000 kenan, sai ya zo ya kwana 10 ciki, wannan haramun ne. Shine ma'anar bai'u asabil fahali. Yanzu kun gane karatun? Allah ya datar da mu. Shine dirabil fahali, kaji ba? Shine barbarar a dukkan dabbar da take da ainihin yin barbara. Kalmar fahal a nan Wato duk rago sa wanda ya kai karan da zai iya yin barbara shine kalmar fahal. Ba na nufin kaɗai raƙumi shine fahal ba. Kalmar fahal duk ainihin wato ragon ko dabbar da ta yi ya zama ƙato da zai iya yin barbara shine ma'anar fahal a nan wajen. Rago ne, a'a sa ne, karan sa ne, karan raƙumi ne, a'a doki ne, jaki ne, da yana ƙarƙashin fahal. Saboda hadisin Jabir dan Abdullah, ko kuma saboda abin da Ibn Umar ya rawaito, na annabiyu, annabi ya yi hani ana asabil fahali, sayar da ainihin barbara. Na Rasulullahi an bai idrabil jamali, ya na sayar da barbarar raƙumi. To ba sai raƙumin ba kawai, an faɗi raƙumi ne saboda shine mafi yawan arzikin sa a lokacin, su ba su da shanu sosai. Dan Allah ana gane yasa aka faɗi kawai raƙumi. Amma fa in ji malam yake cewa wai juzu, ya halatta akhadhu ujratin, karɓar lada ala darabil fahli biduni ishtiradin, ba tare da sharadi ba, idan karamarsa ce. Wa in ataraka insanun falahu bi ghairi ijara, idan mutum ya ba da raƙuminsa aka je aka yi barbara ba tare da haya aka yi ba, au mai wala sharadin, ba tare da sharadi ba, fa uhudiyat lahu adiya, bayan an dawo masa aka zo da wata yar kyauta mai tsoka aka bashi, au ukrima, ko aka girmama shi bi karamatin, da wata karama, lizalika, akan haka, fala ba'sa bihi, babu laifi. Malanan na kusa da kai yana tare da mu? Mu'awiya na kusa da kai yana tare da mu? Baya bacin da ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ko yana da kyau a ce ya ji karatun nan, ko ba haka ba ne? Duk ɗan kasuwa to yawwa ka ji ma ko a ba dai waye dai gobe kuma an gane, dan da yanzu mun kure karatun, amma dai ɗan kasuwa yana da kyau ya tsaya ya ji karatun nan, dan da an ce wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah, bai halatta ba mutum ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah. Wannan ba ka'ida bace. To kaga ɗan kasuwa muhimmi muhimmi. Kaga in an ce bai zama wajibi akan ka ba, san da kasuwancin ya zama wajibi ka sani kenan. Ina fatan gane, balantana kuma kana cikin kasuwancin dumu dumu. Amin amin. Me kake cewa?
Allah ya sa Alhaji Aminu yana nan.
Alhaji Aminu yana nan shi ma. Na gano shi ko ba Alhaji Aminu naka ba, na Malam Mu'awiya. Shi na nan gashi can, shi ma yana nan malam. Eh, dama ni tunani nan ga malam Dahirin gashi can kuma. Jama'a ana gane karatun da kyau? Aw ukurima bi karamatin, ko kuma a kawai sai aka karrama ka saboda dai wannan abin da ka bayar a nan, fala basa. Ka san dalilin da yasa ka ce fala basa? La hadisi Anas bin Malik. Saboda hadisin Anas dan Maliku, anna rajulan min Kilabin, wani mutum ne dan kabilar Kilabu ne, sa'alan nabiya, shi ya tambaye annabi an asabil fali, me hukuncin barbara ne na raƙumi, mu ɗauka mu biya, a yazo ya barbara mu biya. Fala hahu, sai annabi ya hana, ya ce a ba kyau. Faƙala, sai ya ce to ya Rasulallah, ya annabin Allah, inna nudurqul fahala, mu mukan ba da raƙumin mu aje su barbara, amma kuma fanu kuramu, ana karrama mu, shine ane mana wani alheri in an dawo, ba ma yin sharadi. Farakhasa lahu fil karama, sai annabi ya marrangwame ya ce ba matsala, inda kaga kenan sharadi inda ba ku yarjejeniya ba, ka bayar kawai shikenan. Da suka gama ya suka dan haɗo, an gane, wani buhun harawa ya suka haɗo da shi suka kawo, babu laifi ka karɓa. Na 10, bai umma laysa indaka, nan za mu tsaya. Sayar da abin da baka da shi. Mafi yawa 'yan kasuwa suna yi kayi na yi. Mutum ya zo siyan kaya waje ka, sai ka ce malam dan saurara, sai ka tafi ka je a take a nan ka siyo, ka zo ka sayar mar, haramun ne. Ko je karbo ka kawo, haramun ne. Ka ƙyale ka ce babu, kawai ya tafi wani waje. Bari mu ji. Fala ya juzu, bai halatta ba, an yabi a ainan, ya sayar da ainihin wani abu wanda la ya mulku ha, bai mallake ta ba, liya madiya, wai dan ya tafi, wa yashtariya ha, ya siyo, wa yusallima ha, ya bashi. Wani sa'in ma karɓe kuɗin zai ya karɓi kuɗin, kawo malam, ba matsala, eh bari bari ina zuwa, sai ya zaunar da shi, sai ya tafi ya je ya siyo, sannan ya zo ya siyar mai, ya ɗauke ribar, haramun ne. Ana yawan yi malam, duk wanda ya zo ka ce kawai a'a ba ni da shi. Me dalili? Limarawa Hakimu bin Hizamin, saboda abin da Hakimu bin Hizamin ya rawaito, kala ya ce ataitu Rasulullah, naje wajen annabi, fa qultu, nace ya tinin rajulu. Jama'a ku ara fahimta. Naje wajen annabi nace ya Rasulullah, wani mutum yana zuwa mun, ya sa'aluni anil bai'i, yana tambaya ta siyan wani abu, ma laysa indi, siyan abin da bani da shi. Abta'u lahu min as-suqi, sai in tafi kasuwa in siyo mar, summa abi'uhu, sannan in siyar mar. Qala, sai annabi ya ce la tabi ma laysa indaka, Kada ka sayar da abin da baka da shi. Kawai ban da shi, babu ina tafiya sai je sai wani waje. Amma zauna ina zuwa, kawo kuɗin, ko kuma ina zuwa, ya gaje ka siyo, ya ga zo ka sayan ma, haramun ne. Sai mu tsaya anan, shine na 10, sai mu tashi bai ul'ina. Wa alaikum assalam. Tattare ka, ya tare ka, ya tare ka malam, kuma su cuce ka ma, sa'ince ka. To mu dan saurara, kada mu makara dai, mu dan takaita, sai kuma ko sati mai zuwan sai mu dan takaita, sai mai tambayoyin. To na ga lokaci ya tawo. Ina jin ka. Saura minti 5 ma na gani gaskiya. A dan ya haƙuri, ina jin ka.
Dama suna da connection, suna da haɗin baki da
Cuta malam, haramun ne malam. Kai kuma daman da ka gansa san da shi 5,000 ne, sai ka ce 6,000, duk yadda za a yi. Ka gane, kai za ka samu 1,000, za ka farwa da wannan 500 ko 1,000. Haramun ne malam. Kawai tafi je sana'a malam. Ina fata an gane, wannan ya fi kowanne haramci ma malam. An gane, don cutar da shi ne. Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.